أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya nuna mana yammacin yau, 1 ga watan Ramadana, hijira 1440. A shekarar da ta gabata mun ɗauko karatu har zuwa ƙarshen Suratul Jin. A yau insha Allah subhanahu wa ta'ala za mu tashi a farkon Suratul Muzammil, wanda ita ce sura ta 73 a cikin jerin surori na Alƙur'ani idan aka fara ƙirge daga Suratul Fatiha. Kuma ita Suratul Muzammil sura ce wanda take Makkiya, bi ma'ana an saukar da ita a Makka. Kamar yadda aka san surori waɗanda aka saukar da su a Makka, abin da suka fi mai da hankali a kai shine wato tauhidi, kaɗaita Allah Maɗaukakin Sarki wurin bauta masa da kuma siffofinsa da kuma sanin shi Allah Maɗaukakin Sarki matsayinsa. Alaƙar wannan sura da Suratul Jinni, Allah Maɗaukakin Sarki a ƙarshen Suratul Jinni yake cewa: "Alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahada illa man irtada min rasulin." Allah ya ce shine masanin gaibi, ba zai sanar da wani mutum guda ɗaya wannan ilimi na gaibi ba, illa man irtada min rasulin, sai wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya zaɓe shi daga cikin manzanninsa. Allah Maɗaukakin Sarki yakan sanar da manzanni waɗansu abubuwa waɗanda suke na ilimin gaibi. Don haka a nan sai Allah Maɗaukakin Sarki ya zo da bayani akan Annabi sallallahu alaihi wasallam dai ya sanar da mutane cewa shi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana daga cikin manzannin Allah waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki yana sanar da su waɗansu abubuwa na gaibi. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya buɗe wannan surar da ya ayyuhal muzammil. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل، قم الليل إلا قليلا، نصفه أو انقص منه قليلا، أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا. إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا. إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا. إن لك في النهار سبحا طويلا. واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا. رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا.
Allah Maɗaukakin Sarki ce, ya ayyuhal muzammil, ya kai wannan wanda ya lulluɓe, qum fa anzir, qumil layla illa qalila. Tashi ka yi tsayuwan dare, illa qalilan, dukkan wannan daren sai ɗan abu kaɗan, wani yanki kaɗan na daga wannan daren shine kaɗai Allah Maɗaukakin Sarki shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya huta a cikin wannan yanki. Nisfahu, Allah Maɗaukakin Sarki ce ka tsayo rabin dare, awin minhu, ko kuma Ka ɗan rage daga wannan yanki na daren, rabin gaba ɗaya ka rage, qalilan, abu ɗan kaɗan. Bi ma'ana, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya har zuwa rabin tsakiyar dare, ko kuma ya yi tsayuwan daren nan rabi gaba ɗaya ya kasance yana tsaye yana nafilfilu, ko kuma kada ya cikita rabin gaba ɗaya, ya ɗan rage kaɗan. Aw zid alaihi, ko kuma ka yi ƙari akan wannan rabin. Wa rattilil qur'ana, sa'annan kuma ka karanta Alqur'ani, ka kyautata karatun Alqur'ani, tartilan, daki-daki. Allah Maɗaukakin Sarki ya kira Annabi sallallahu alaihi wasallam da suna Al-Muzammil. Al-Muzammil, at-tazmil shine lulluɓa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tarar da kansa a cikin tsaka mai wuya a lokacin da mushrikan Makka suka yi haɗin kai, suka taru gaba ɗaya, suka ce to za su sawa Annabi sallallahu alaihi wasallam wata suna wanda za su ɓata masa suna a cikin al'umma. Wa'in suka ce mu sanya masa suna matsafi kawai, shikenan sai a yada maganan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam matsafi ne a cikin Makka gaba ɗaya, sauran yankuna na duniya gaba ɗaya, ashe wani mutum ya fito matsafi a Makka. Wayan suka ce a'a, mu kira shi kawai da sunan mawaƙi, wai Alƙur'anin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake karantawa yayi kama da waƙoƙi. Don haka suka yanke shawara su kira shi da suna kawai mawaƙi. Duk wanda ya ji Annabi yana karatun Alƙur'ani, daga nan ma ba zai damu ba, ya san dama an ba da labarin akwai wani mawaƙi a Makka. An gane ko? Wa'in suka ce a'a, abin da za mu yi, mu kira shi kawai mahaukaci. Duk inda aka samu labari ko ma me yake gaya mutane, idan aka ce mutum mahaukaci, shikenan ba za a saurare shi ba. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam, irin wannan taron nasu da kuma shawarorin nasu ya tada wa Annabi sallallahu alaihi wasallam hankali a daidai lokacin da yake shi kaɗai yake kira zuwa ga addinin Musulunci, yana ƙoƙarin ya kautar da mutane akan al'adunsu da ɗabi'unsu na shirka da kafurci. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo gidansa yana ɗauke da baƙin ciki, ya ɗauko mayafi ya lulluɓe kansa. To sai Allah Maɗaukakin Sarki ya kira shi, ya ayyuhal muzammil, ya kai mai wannan wanda ya lulluɓe. Malamai suka ce ga ƙa'idar Larabawa, idan ka kasance cikin wani aiki, sai aka zo aka kira ka da sunan wannan aikin da kake yi ko wannan yanayin da kake a ciki, ga ƙa'idarsu suna nufin cewa abin nan da kake aikatawa ba za a zarge ka ba, ba za a aibanta ka ba, ba za a ɗau maka wani hukunci a kanka ba. Don haka, bi ma'ana, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya natsu, ya kwantar da hankalinsa, abin nan da yake a ciki Allah Maɗaukakin Sarki zai yaye masa. Kuma wannan lulluɓan da ya yi ba haka ya kamata ya yi ba, amma duk da haka Allah Maɗaukakin Sarki ce ba laifi kai ba. Bisa ga ƙa'idar Allah Maɗaukakin Sarki, dama ya riga da ya gafarta wa Annabi sallallahu alaihi wasallam zunubansa gaba ɗaya, abin da ya aikata da abin da ma zai aikata a rayuwarsa gaba ɗaya, Allah ya riga da ya yafe masa. Malamai suka ce haka nan kuma duk idan aka kira mutum da wannan siffar, da wata siffa, to duk wanda ya siffantu da wannan siffar ana magana da shi. Kamar yadda a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya lulluɓe kansa, ana kiran duk mutumin da ya lulluɓe kansa a cikin dare ya kwanta kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi, to Allah Maɗaukakin Sarki yana umurtarsa kamar yadda ya umarci Annabi sallallahu alaihi wasallam da cewa qumil laila illa qalila. Ase idan abu ya tada maka da hankali, ya ɓata maka rai, ka tarar da kanka cikin damuwa, ba lulluɓe kanka za ka yi ba, ba zuwa za ka yi ka yi kwancinka ba, a'a, za ka tashi ka fuskanci Allah Maɗaukakin Sarki da yin ibada da addu'o'i, roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya yi maka wannan abin da kake ciki. Allah Maɗaukakin Sarki sai ya yi maka. Idan abun neman nasara ne, Allah Maɗaukakin Sarki sai ya baka nasara. Allah ya ce qumil laila illa qalila, ka tashi ka yi nafilfilun dare, qiyamul laili, illa qalila, daren gaba ɗaya Allah ya ce sai dai ɗan kaɗan kawai. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu lokaci mai mafi yawa a cikin dare, ya kasance wannan lokacin gaba ɗaya yana qiyamul laili. In ma farkon dare ne, in ma can tsakiyar dare ne, in ma ƙarshen dare dai, ya zamana dai mafi yawan lokutansa da dare dai yana qiyamul laili. Nisfahu, ka samu tsayuwa kamar rabin dare, awin qus minhu qalila, ko ya zamana bai kai rabi ba amma kaɗan ya hana ya kai rabi. Aw zid alaihi, ko kuma ka yi ƙari akan wannan rabin.
Wa rattilil qur'ana, ka kyautata karatun Alqur'ani, tartila, daki daki. Wannan zabi aka baiwa Annabi sallallahu alaihi wasallam a tsakanin ababen nan guda uku: ko ma ya tsaya rabin dare, ko kuma bai kai rabi ba amma ɗan kaɗan ya hana, ko kuma ya yi ƙari a kan rabin dare, ya zama na ko ma sulusin dare ko rabin dare ko kuma sulusi biyu a cikin dare, duk Annabi sallallahu alaihi wasallam yana qiyamul layl. Wannan kuma da shi Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbai waɗanda suka yi imani a tare da shi a wannan lokacin gaba ɗaya umarnin ya biyo kansu. Zance mafi inganci a cikin zantukan malamai, a wannan lokacin Allah Maɗaukakin Sarki ya farlanta musu qiyamul layl, kamar yadda Nana Aisha radiyallahu anha take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai, bayan an saukar da wannan farkon wannan surar, Allah Maɗaukakin Sarki sai ya kame ƙarshen surar, ya zama na wajibi a kansu su rinka qiyamul laili. Suka rinka qiyamul laili a kowane dare, sai sun yi qiyamul laili, wani lokacin rabin dare, wani lokacin fiye da rabi, wani lokacin ƙasa da rabi kaɗan, har ya zama na ƙafafunsu sun kumbura. Sa'an nan bayan sun kasance a cikin wannan yanayin har tsawon shekara guda, in ji Nana Aisha, sa'an nan sai Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da aya ta ƙarshe a wannan surar. Wannan ayar ita ce Allah Maɗaukakin Sarki ya shafe wannan hukunci na wajibcin yin ƙiyamun laili, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya maida ƙiyamun laili ya zamana nafila ko mustahabbi ga wanda yake buƙatar ƙarin lada. Sa'an nan malamai suka ce, amma wannan, waɗansu daga cikin malamai suka ce wannan ɗin ya taƙaita ne ga al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma shi Annabi sallallahu alaihi wasallam har zuwa ƙarshen rayuwarsa Allah Maɗaukakin Sarki ya farlanta masa ƙiyamun laili, saboda Allah ya ce: "Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda." Daga cikin yanki na dare, fatahajjad bihi, ka tashi bayan kayi bacci, ka tashi ka yi tahajjudi, bihi, da shi Alqur'ani, nafilatan laka, wannan ya zamanto ƙari ne a gare ka kai Annabi sallallahu alaihi wasallam, sabanin abin da aka farlanta wa sauran al'ummarka. Asa ay yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda, da zimmar yin hakan zai sa Allah Maɗaukakin Sarki ya tada ka matsayi wanda yake abin godiya ranar gobe kiyama. Allah samu gane. To don haka Allah Maɗaukakin Sarki sai ya shafe hukunci wajibcin akan al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma qiyamul layli yana nan a matsayinsa na nafila har gobe, har tashin alƙiyama, ga duk wanda yake buƙatar samun lada ya tashi yayi qiyamul layli. Wannan sunna ce ta manzo sallallahu alaihi wasallam. Sa'an nan sai Allah ya ce: "Wa rattilil qur'ana", ka kyautata karatun Alqur'ani, tartilan, daki daki. A nan Allah Maɗaukakin Sarki ya umarci Annabi sallallahu alaihi wasallam idan zai yi karatun qiyamul laili ya kasance karatunsa a cikin natsuwa, yana bibiyar ayoyin Alqur'ani aya aya, kalima kalima, harafi harafi, kamar yadda Nana Aisha radiyallahu anha take fassara wannan ayar, take cewa da wani ya tambaye ta game da sallan Annabi sallallahu alaihi wasallam na qiyamul layl, tace: "Ah, baka karanta Suratul Muzammil ba? Ai kamar yadda ka karanta Suratul Muzammil, haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam yake karatunsa a cikin qiyamul layl, daki daki, dalla dalla." Tace Annabi sallallahu alaihi wasallam idan yana karanta Alqur'ani, idan kana buƙatar ka ƙirga harufan Alqur'ani ma kana iya ƙirgawa, saboda yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake karantawa a hankali a hankali. Menene hikimar karatun Alqur'ani daki daki? Ita ce a karanta Alqur'ani a fahimci ma'anar Alqur'ani. Shine mu'zam abin da yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar mana da Alqur'ani. Idan kana karanta Alqur'ani, ka yi la'akari da abubuwa guda uku. A duk inda Allah Maɗaukakin Sarki yake bayanin rahama, ka kasance kana ƙaunar samun rahamar Allah Maɗaukakin Sarki, ka rinka addu'ar Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya ka a cikin waɗanda za su samu rahamarsa. A duk inda ka biyo akan ayoyin da suke bayani akan azabar Allah, nan kuma ya zamana kana da tsoro a cikin zuciyarka, ka firgita, ka razana game da azabar Allah Maɗaukakin Sarki, da zimmar hakan zai taimaka maka duk aiki na saɓon Allah ka ƙauracewa aikin saɓon Allah, ya zamana kuma kana wato ɗa'a akan abubuwan da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi umarni. Abu na uku, a duk inda ka biyo akan kissa ko tarihi na wani daga cikin magabata, sawa'un wannan mutumin mumini ne ko kafiri ne, ya zamanto ɗaukan darasi ne a gare ka akan waɗannan abubuwan da suka faru a cikin kissoshi na Alƙur'ani. Idan an ba da labarin Mutumin kirki, ya zama na ka ɗauko irin siffofinsa da halayensa da ɗabi'unsa yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya yabe shi cikin Alƙur'ani. Idan aka ba da labarin ɗan wuta ko wanda yake la'ananne ko tsinanne, to ya zama na wannan kuma ɗaukan darasi ne a gare ka. Duk abubuwan da wannan mutumin ya siffanta, ya aikata, har Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya shi a cikin waɗannan jerin ƴan wutan, kai baka aikata waɗannan ayyukan ba. Sa'an nan kuma a rayuwar ɗan adam, babu abin da zai faru da kai a yau wanda bai taɓa faruwa da wani daga cikin magabata ba. Sawa'un abun farin ciki ne ko abun baƙin ciki ne, rashin lafiya ne ko lafiyar ne, arziki ne ko talauci, matsi ne ko wadata, duk abin da kaga kanka a ciki a yau, to hakan ya taɓa faruwa da ɗaya daga cikin magabata ko ma fiye da ɗaya. To duk Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo ƙissoshin annabawa da magabata da waɗanda suke kafurai a zamanukansu don ya zamana muna ɗaukan darussa, kada mu mu aikata irin abubuwan da ya ka sa waɗanda suka saba wa Allah suka tafi wuta, mu aikata waɗannan ayyukan mu je wuta. Sa'an nan kuma mu ɗauko halaye, kyawawan ɗabi'u waɗanda ‘yan aljanna waɗanda suka gabace mu suka aikata, mu kuma sai mu aikata haka, sai ya zamanto mana hanya ta samun aljanna. Allah sa mu gane. To wannan shine hikimar da ya sa Allah Maɗaukakin Sarki ya ce warattilil Qur'ana tartila. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ba da labarin matsayin ƙiyamun laili da darajarsa. Allah ce inna nashi'atal laili, lallai tashin dare. An gane ko? Allah ce inna sanulqi alayka, lallai mu za mu aiko a kanka, za mu yi jifa a kanka, ƙaulan, wata magana, saƙilan, wanda take mai nauyin gaske. Wai abin da yasa Allah Maɗaukakin Sarki ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi ya tsaya da waɗannan ayyukan da sauran sahabbansa, saboda akwai wani abun da za su fuskanta a nan gaba. Wannan abun yana buƙatar horarwa da kuma wato kimtsawa da shiryawa akan abun nan da za su fuskanta a nan gaba a rayuwarsu. Menene wannan abun? Allah Maɗaukakin Sarki shi lallai zai sauko wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, zai aiko masa ƙaulan thaqilan, magana wanda yake mai nauyi. Wato wannan magana shine Alƙur'ani mai girma. Abin da yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya kira Alƙur'ani da cewa ƙaulan thaqilan, magana mai nauyi, Alƙur'ani yana ɗauke da nauyi ta fuskoki guda uku. Fuska ta farko, umarnin da ke cikin Alƙur'ani da kuma hanin da ke cikin Alƙur'ani, wannan shine ake kira at-taklifat, abubuwa waɗanda aka wajabtawa mutane su aikata, aka haramtawa mutane kuma kada su aikata, suna nan a cikin Alƙur'ani. Tsayuwa akan umarnin Allah da kuma barin hanin Allah abu ne wanda yake mai nauyin gaske, abu ne wanda yake mai wahalar gaske. Sai mutum ya kintsa, ya yi tsayin daka, sa'an nan ya iya faɗa da zuciyarsa, ya iya faɗa da sauransa, ya iya faɗa da shaiɗanu da kuma kangararrun aljanu, ya rinjaye su, ya iya bauta wa Allah, ya iya kuma guje wa sabon Allah. An gane ko? Abu na biyu, Alƙur'ani yana da nauyi idan aka sanya ladansa a cikin mizani na ayyukan alkhairi. Babu wani zikirin Allah wanda za ka yi fiye da ka karanta Alƙur'ani mai girma. Duk wani zikirin da za ka yi da baki, babu wani zikiri wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya fi so kamar ka karanta Alƙur'ani. Saboda me? Alƙur'ani magana ce ta Allah, siffa ce ta Allah. Kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki bai da farko, haka nan Alƙur'ani bai da farko. Allah Maɗaukakin Sarki bai da ƙarshe, haka nan Alƙur'ani bai da ƙarshe. Siffa ce daga cikin siffofin Allah. Don haka Alƙur'ani ladansa na da yawa idan aka sanya shi a cikin mizanin ayyukan alkhairi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Alƙur'ani idan ka karanta kowane harafi kana da lada. Lada ko ana kwatanta alhasanatu bi ashri amsaliha. Kowane aikin lada guda ɗaya sai an ninka maka lada 10. Annabi ya ce, wala aqulu alif lam mim harfun. Ba wai ina nufin alif lam mim idan ka karanta haka ka samu harafi ɗaya lada 10 ba. A'a, walakin aqulu alif harfun, lam harfun, mim harfun. Alif ɗin nan harafi ne. Idan ka karanta alif, alif lam mim, ka alif lada 10, lam lada 10, mim lada 10. Yanzu ka samu lada 30 kenan mafi kankanta.
To haka nan sauran harufa na Alƙur'ani, sawa'un harufa waɗanda suke ƙari ko ba na ƙari ba, waɗanda suke masu ma'ana, duk idan ka karanta dai Alƙur'ani, kowane ɓangare lada kawai za ka rinka samu. Allah samu gane. Abu na uku, Alƙur'ani yana da nauyi a zahirin karan kansa, kamar yadda ya zo a hadisai da yawa, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan ana masa wahayi, yana kasancewa a cikin wani yanayi wanda wato bai samun kansa a cikin irin wannan yanayin ba in ba wahayi ake masa ba. Ko da rashin lafiya yake yi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce bai jin wannan wahalan da yake ji kamar lokacin da ake masa wahayi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce babu wani lokacin da za a masa wahayi face sai ya yi tunanin watakila dai a yau kam an zo ɗaukar ransa ne, saboda wahalan da yake fuskanta. An gane ko? Ya zo a wani hadisin kuma, Annabi sallallahu alaihi wasallam an zo ana masa wahayi, ana saukar masa da Alkur'ani, sai ya kwantar da cinyansa akan cinyan Zaid ibn Thabit. Zaid ibn Thabit ya ce sai ya ji nauyin cinyar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙaru, bai isa ya kusar da cinyarsa ba, sa'an nan kuma yana jin nauyin yana ta ƙaruwa, kamar yadda ake ƙara masa wahayi hakan na nauyin na ta ƙaruwa, har ya zama cewa ƙashin cinyarsa zai fashe saboda tsananin nauyi. A sai nauyin na Alƙur'anin da ake saukarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya zo a wani lokacin Annabi yana kan raƙumi, ana masa wahayi, ana saukar masa da Alƙur'ani. Nauyin wannan Alƙur'ani ya sa raƙumin nan bai iya matsawa daga inda yake, sai ya kwantar da wuyansa a ƙasa. Bai iya motsawa ba har sai lokacin da aka gama wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wahayi, sa'annan sai ya samu ya ji wannan nauyin ya rabu, sa'annan ya tashi. To bi ma'ana Alqur'ani dai, ala ayyi hali, Alqur'ani yana da daraja, yana da kima, yana da martaba, kamar da muka yi bayani, magana ce ta Allah madaukakin sarki. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya kira shi qaulan thaqilan, magana wanda yake mai nauyi ta wa'annan fuskoki guda uku. Sai Allah ya ce inna nashi'atal layli, lalle tashin dare, hiya ashaddu wat'an, shi yafi wato tsananin natsuwa, wa aqwamu qilan, kuma shi yafi daidaici wurin faɗin magana. Wato idan mutum ya tashi tsakan dare yana ƙiyamun laili, yana karanta Alqur'ani a wannan lokacin, Allah maɗaukakin sarki ce hiya ashaddu wat'an. A daidai wannan lokaci ne na ƙiyamun laili, mutum yana karanta Alqur'ani tartila, to Alqur'ani ya fi ratsawa a cikin zuciya. Ashaddu wat'an kenan. Karatun da kake yi akan harshe yayi muwafaqa da zuciyarka, sai ya zama na an samu fa'idar da ake buƙata. Dama ka karanta Alqur'ani, ka fahimci Alqur'ani, ka wa'aztu da Alqur'ani, ka fa'idanta da umarni da hanin da ke cikin Alqur'ani da kissoshi. Wa aqwam qila, a wannan cikin daren kuma ya fi daidaituwa da magana, saboda me? Duk sautukan na mutane sun yi shiru, hayaniyan da ake yi da rana ya ɗauke. A wannan lokacin mutane an samu natsuwa. To kai mai karatu wanda kake ƙiyamun laili a wannan lokacin, za ka fi jin daɗin wannan karatun, kuma za ka fi fahimtar abin da kake karantawa. Saɓanin in karatu ne kake da rana, kana karatu wani ɓangaren ana hayaniya, masu kiɗe-kiɗe suna yi, sautuka na abubuwan hawa, ba za su ba da damar zuciyarka ta natsu ta fahimci wannan abin da ke cikin Alƙur'ani ba. A duk lokacin da kake wani aiki, to ba idan za ka samu natsuwa a wannan aikin, kawai ya zama na wannan aikin kana yi babu hayaniya, babu wanda zai tada maka da hankali, babu wanda zai matsa maka da hayaniya. To musamman shi wannan ƙiyamun laili, musamman karatun Alƙur'ani, wanda abin da ake buƙata mutum ya fahimci wannan karatu na Alƙur'ani. Allah samu gane. To shi yasa Allah madaukakin sarki ce wannan tashin daren yana da matsayi na musamman, saboda dama tsakan dare ko ƙarshen dare nan ne Allah maɗaukakin sarki ya fi so a cikin dare gaba ɗaya. Karatun Alƙur'ani kuma shine littafin da Allah maɗaukakin sarki ya fi ɗaukaka darajarsa a cikin littattafansa gaba ɗaya. Sa'an nan shi kuma littafin an saukar akan Annabi sallallahu alaihi wasallam, fiyayyen halittu gaba ɗaya. To idan ka game waɗannan darajoji gaba ɗaya, ya zama na kai ɗin kana ƙiyamun laili da Alƙur'ani, To ya zamana kana a cikin yanayi wanda yake mafi daraja, mafi ɗaukaka a wurin Allah Maɗaukakin Sarki. Ba kowa yake samun irin wannan darajar ba, shi yasa ba kowa yake iya yin qiyamul laili ba. Allah samu gane. Sai Allah ya ce inna laka fin nahari sabahan tawila, lallai akwai a gare ka kai Annabi sallallahu alaihi wasallam fin nahari, a cikin yini, sabahan, wato yanayi tawila, yanayi na natsuwa da kuma yanayi na biyan bukatu, tawilan, mai yawa, mai tsawo. Wai Allah Maɗaukakin Sarki ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dukufa kan qiyamul layli. Da rana kuma yana da lokuta na neman al'amuransa na rayuwar duniya. Tsawon yinin nan gaba ɗaya ya wadace shi, yakan iya nemi abubuwansa na rayuwar duniya, sa'annan kuma yana iya samun lokacin da zai iya biya baccin da bai samu yi da tsakan daren nan ba. An gane ko? Shine inna laka fin nahari, lallai kana da yanayi a cikin yini, sabahan, wani wato faraga, yanayi wanda zaka iya rama abubuwan da suka kuɓuce maka da daren nan na bacci da makamantansu, tsawilan, kana da lokaci mai tsawo. Wadhkur isma rabbika, sa'an nan sai ka ambaci sunan Ubangijinka, wata battal ilaihi, ka yanke auna ko neman taimako ko neman agaji daga dukkan wata halitta daga cikin halittun Allah, ilaihi, ka koma zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki shi kaɗai. Wata battal ilaihi tabtilan, matuƙar kuma yankewa. Kada ka yi tunanin akwai abin da wani ɗan adam zai iya taimaka maka ko wani aljani ko wata halitta za su iya taimaka maka a game da rayuwanka ko kuma na duniya da na lahira. A'a, ka mai da al'amarinka zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki. Duk barazanar da ake maka a rayuwanka da kuma addininka da karan kanka, wannan ɗin Allah Maɗaukakin Sarki zai baka kariya matuƙar ka yanke al'amarinka, ka yanke tsammanin samun taimako daga dukkan kowa, ka mai da neman taimako ka zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki. A sai Allah Maɗaukakin Sarki yana nufin Annabi sallallahu alaihi wasallam da sauran bayinsa muminai ya zamana suna bauta wa Allah Maɗaukakin Sarki akan ikhlasi. Kada ka haɗa Allah Maɗaukakin Sarki a wurin ibadarsa, haka na wurin neman taimako kada ka nemi taimakon wani akan wato ka bar neman taimakon Allah. Idan muka fahimci wannan matsalar, to za mu samu sauƙi a rayuwarmu na duniya. Duk abin da ka ga baka samu ba, to kana da imanin cewa Allah Maɗaukakin Sarki shine mai kaddara maka za ka samu wannan abu. Idan kana buƙatar wannan abun, ba za ka nemi wannan abun a wurin kowa ba sai a wurin Allah Maɗaukakin Sarki. Shikenan, ko da kana ganin wane yana iya taimaka ka samu wannan abun, to idan Allah Maɗaukakin Sarki bai so ka samu ba, wane ba zai iya taimaka maka ba. Ko ɗanka ne, ko mahaifinka ne, ko ɗan uwanka ne, ko matarka, ko mijinki, idan kina ganin baki mai da al'amari zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki kina iya samu ba, to sai Allah Maɗaukakin Sarki ya hana wannan mutumin taimaka maka. Kai iya ƙoƙarinka. Ka ji mutum yana ta zage-zage, wani nan muke tare da shi, mun yi kaza, mun yi kaza, mun yi kaza, wani ɗana ne, wani mahaifina ne, amma na yi na yi ya taimaka min, ya kasa taimaka min. A'a, al'amarin daga Allah Maɗaukakin Sarki. In ma za ka nemi taimakon wani daga cikin bayin Allah, to ka fara da neman taimakon Allah. Ka yi addu'a Allah Maɗaukakin Sarki. Idan ka yi addu'a ka nemi Allah ya baka wannan abun, to kana iya zuwa ka nemi taimakon wannan abun wurin kowa ma. Allah Maɗaukakin Sarki yana iya tasa zuciyarsa, idan yana da abun yana iya baka cikin sauƙi. Allah sa mu gane. Allah ya ce rabbul mashriqi, Allah Maɗaukakin Sarki wanda zaka yanke ƙauna ga barin komai da kowa ka koma zuwa gare shi, shine rabbul mashriqi, ubangijin mahudar rana, wal maghribi, da kuma mafaɗar rana. Dama iyakacin duniyar kenan, daga mahudar rana zuwa mafaɗar rana, ba ƙarshen duniyar ba kenan. To Allah Maɗaukakin Sarki shine mamallakin mahudar rana har zuwa mafaɗar rana da abubuwan da ke tsakankanin nan gaba ɗaya bayin Allah ne, kuma Allah Maɗaukakin Sarki yana iya sarrafa su a lokacin da ya ga dama. To duk abin da ɗan adam ke nema bai wuce tsakanin mahudar rana zuwa mafaɗar rana ba. Ko da mulki zaka nema, duk mulkin da ke buƙata, ba za ka ce Allah Maɗaukakin Sarki ya baka mulkin sama ba, ba za ka ce Allah ya baka mulkin ƙasa ta biyu ba ko ƙasa ta uku ba. Illa iyaka mulkin duniya za ka nema, ko ba haka ba? To iyaka shi ka nemi mulkin Allah, ya ce shi yake da mallakar wannan ɗin gaba ɗaya, ka nemi abun a wurin Allah. Idan kuɗi za ka nema haka, idan ƴaƴa za ka nema haka, duk abin da kake buƙata ka neme shi a wurin Allah. Rabbul mashriqi wal maghribi, la ilaha illa huwa.
Babu wani abun bauta da gaskiya sai shi Allah. Fattakhidhu, ka riƙe shi wakilan, abun dogaro a gare ka. Wanda umarni ne daga Allah Maɗaukakin Sarki. To a wannan lokacin Allah Maɗaukakin Sarki ya umarci Annabi sallallahu alaihi wasallam da bayin Allah waɗanda suke mu'mini a wannan lokacin gaba ɗaya su tsaya da waɗannan wa'azozin da aka musu a cikin farko farko wannan sura da kuma wato horarwar da aka musu a cikin wannan yanayi. Imamun Razi a cikin tafsirinsa yake cewa abin da ya sa Allah Maɗaukakin Sarki ya ma Annabi da sahabbai umarni akan wannan aiki na ƙiyamun laili, sabida a nan gaba a rayuwar za su fuskanci al'amari na jihadi, al'amari na yada addinin Musulunci. Wa'annan abubuwan kuma suna buƙatar zage dantse da shirin. Babu abin da za ka shirya kuma fiye da wato tsoron Allah da kuma ka wahal da jikinka. Amma idan mutum ya zauna yana buƙatar hutu, to ba zai iya ayyuka na addinin Musulunci ba, da yawa za su kuɓuce masa. A wannan lokaci kuma ya rasa wato daraja a wurin Allah ranar gobe kiyama. Amma idan mutum zai iya hana kansa bacci, zai iya tsayuwa rabin dare ko ƙasa da haka kaɗan ko sama da haka a kullum har tsawon shekara guda, to duk aikin da aka ce wannan mutumin ya tinkara, zai iya tinkara wannan aiki. Sa'an nan kuma a duk lokacin da ya zamana ayyukan ibada ka sa a gaba, kullum kana iya ƙiyamun laili tsawon rabin dare, to a wannan lokacin ba za ka shika samun fargaba na abin da zai faru da kai idan ma mutuwa ta same ka ba. Don kana ganin insha Allah wa'annan ayyukan ibada da kake tsaye da su, insha Allah dai Allah Maɗaukakin Sarki zai karɓe su, ko ba haka ba? To idan kana yawaita ibadan Allah, fargaba game da lahira zai ragu a cikin zuciyarka. Saɓanin wanda yake da kasala, bai yawaita ibadan Allah, bal ayyuka na sabon Allah su suka fi yawa a rayuwarsa, to wannan ya fi kowa tsoron mutuwa. Saboda me? Za ka yana cewa ba mutuwar bace, rashin sanin abin da za a tarar ne. Ah, ka sani mana, duk abin da kake a rayuwanka ai ka sani. Ba za ka shuka masara ka ce kana buƙatar za ka girbe shinkafa ba. Idan ka shuka masara, masara za ka girbe. Haka nan in shinkafa, ko ba haka ba? Idan dusa ka shuka kuma ka san kai ma dama aikin banza ka yi. To don haka kowa ya san iri abubuwan da ya aiwatar a rayuwarsa, ya san kuma abin da zai girba ranar gobe kiyama. Sai dai Allahumma waɗansu abubuwa waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ya bar su a ɓoye, wannan kuma an bar wa Allah Maɗaukakin Sarki. Amma mu za mu yi hukunci ne da zahiri. Idan kana ibada, kana tsammanin Allah ya karɓi waɗannan ayyuka na ibada naka, ka ƙara da addu'a. Idan ko sabon Allah kake yi, to ka kame, ka rage wannan sabon Allah. Allah sa mu gane. Na'am.
واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا. وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا. إن لدينا أنكالا وجحيما وطعاما ذا غصة وعذابا أليما. يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا. إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا. فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا. فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل الولدان شيبا؟ السماء منفطر به كان وعده مفعولا.
Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, wasbir, ka yi haƙuri kai Annabi sallallahu alaihi wasallam, ala ma yaquluna, bisa ga abin nan da suke cewa kai mahaukaci ne, ko a'a kai mawaƙi ne, a'a kai ko kai matsafi ne, kai haƙuri. Wahjurhum, ka ƙaurace masu, hajiran jamilan, kyakkyawan ƙauracewa.
Allah madaukakin sarki ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haƙuri. Saboda me? A wannan lokacin ana buƙatar wato su ƙara kimtsawa akan fito na fito da za su yi nan gaba da waɗannan mushrikan. Amma a wannan lokacin lokaci bai yi ba wanda za su yi fito na fito da waɗannan mushrikan. Da haka Allah madaukakin sarki ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallam haƙuri. Don kun san ba a yi umarni akan jihadi ba a lokacin da Annabi yake Makka. Kwata-kwata kawai Allah madaukakin sarki ya umarce shi ne ya rinka wato da'awa, yana kira zuwa ga addinin Musulunci, sa'annan kuma su yi haƙuri, su tsaya da ibada, su yi tsaya da sallah da ayyukan ibada. Sai bayan an yi hijira daga Makka an koma Madina ne addinin Musulunci ya yi ƙarfi, sa'annan aka yi umarni da jihadi. To wannan sura, kamar yadda muka yi bayani, sura ce makkiya. Allah madaukakin sarki a Makka da ya ci gaba da baiwa Annabi sallallahu alaihi wasallam haƙuri, ai haƙuri, kada ya kasance ya husata ya sa addinin Musulunci ya samu koma baya. Saboda idan aka yi gaggawa, addinin Musulunci a madadin za a samu ci gaba sai a samu koma baya, kamar yadda muke gani a yau, mutane waɗanda suke basu fahimci addinin Musulunci ba da kuma waɗanda suke buƙatar ɓata addinin Musulunci suke amfani da wannan dama. Addinin Musulunci kamar yadda ya faro a cikin wahala da kuma matsi da kuma wato rashin samun karɓuwa a wurin al'umma, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi bada al-islamu ghariban wa sayaudu gharib. Addinin Musulunci ya faro a matsayin bakon abu, daga ƙarshe kuma zai koma a matsayin bakon abun, hakan nan zai koma. A duk lokacin da ya zamana kafirci ke mulkanku, kafurai su ne a sama ko ku ne a ƙasa, to idan kuka yunƙuro kuka ce za ku yi wani abu a wannan lokacin, za ku samar wa addinin Musulunci koma baya. A madadin an samu ci gaba a ɓangaren kafuri guda ɗaya, an samu koma baya a ɓangaren musulmai guda biyu ko fiye da haka. Nasara aka samu ko koma baya? Koma baya aka samu. To ba a buƙatar a lokacin da ba a samu hali na yin abu ba a ce za a yi wannan abu da ƙarfi da yaji. Allah madaukakin sarki yana gudanar da al'amuransa bisa ga ƙaddara da hikima da kuma tsari. Yadda muka ga kawunan mu, Allah madaukakin sarki ya bar mu a cikin addinin Musulunci haka a yau. To Allah madaukakin sarki akwai hikimar da sa Allah madaukakin sarki ya bar mu haka. Ba daidai ba ne mutum ya ce yau zai fito zai yi jihadi. Jihadi yana da sharuɗa da ƙa'idoji. Kamar yadda muke gani a nan, Allah da kansa ya baiwa Annabi sallallahu alaihi wasallam haƙuri, a Makka ba a yi jihadi ba. Shekarun da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna a Makka a matsayinsa na manzon Allah su suka fi yawa fiye da shekarun da ya zauna a Madina. Amma duk waɗannan tsawon shekarun nan gaba ɗaya yana ta fama kira zuwa ga addinin Musulunci, saboda addinin Musulunci ya samu ƙarfi. Wahjurhum hajran jamila, wato hajrun jamil, ƙauracewa, kyakkyawan ƙauracewa wanda ba za a ji zagi a bakinsa ba, ba za a ji mummunar magana a bakinsa ba, ba za a ga ya yi amfani da wannan fushin da yake da shi, ya yi amfani da wannan fushin akan waɗannan kafiran ba. Bal duk abin da suke masa, idan suka haɗu da shi za su ga kamar ba su masa komai ba. Zai yi taɗi da su, zai yi hira da su, zai yi magana da su, zai yi fara'a da su. Don me? Akwai abin da yake buƙatar shi ma nan gaba. Duk idan kana so ka ci nasara sai ka haɗa da haƙuri. Allah madaukakin sarki ya ba mu haƙuri. Allah ya ce wa zarni wal mukazzibina, ka ƙyale ni da wa'annan da suka ƙaryata ka, suka ƙaryata Alqur'ani, ulin ni'mati, wa'anda suke masu wadata, wa mahilhum, ka saurara musu, qalilan, dan lokaci kankani. Allah ya ce ƙyale da su, zan yi maganin su, ka ba su dan kankanin lokaci. Wato kafin Annabi ya hijira daga Makka ya koma Madina, wannan ɗan lokaci ne kankani. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hijira daga Makka ya koma Madina, Allah madaukakin sarki ya turo musu azaba gaban mar azaba a cikin Makka gaba ɗaya, ya kame musu ruwa shekara da shekaru ba a musu ruwan sama. Wahalan fari da matsin rayuwa da ƙunshi ya tada musu da hankali a cikin Makka gaba ɗaya. Saboda mai? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar Makka ya koma Madina. Bayan nan kuma Allah madaukakin sarki ya sake hukunta yaƙin Badar. Manya-manyan mushrikai suka fita daga Makka suka je yaƙin Badar, a nan aka kashe su manya-manya, waɗansu kuma aka kama su aka ɗaure su, aka dai wulaƙanta mushrikai da kafirci a wannan lokaci. A wannan lokacin ne Allah madaukakin sarki dama yake cewa Annabi ya haƙuri har zuwa wannan lokacin.
Daga nan kuma aka waye gari addinin Musulunci gaba gaba, ƙara ƙarfi yake, ƙara wanzuwa yake, ƙara faɗaɗa yake a kullum, har aka waye gari dalilin wannan haƙurin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi da kuma iri wato horar wanda Allah madaukakin sarki ya masa da shi da sahabbansa, shi yasa addinin Musulunci suka daure, suka zage, suka yi ibadan ta kai a yau a duniya gaba ɗaya addinin Musulunci ya yaɗu ko'ina. Saboda zage dan da suka yi, ba zama suka yi kamar yadda mu muke ba. Shi yasa a nan Allah madaukakin sarki ce wa zarni wal mukaththibina ulil ni'mati, ka ƙyale ni kawai da wa'annan da suka ƙaryata ka, ulil ni'mati, wa'anda suke masu wadata, wa'anda wai a daidai lokacin da Allah madaukakin sarki yake neman wa'ansu ayyuka na ibada a wurin mawadata, wa'anda Allah bai nemi wa'annan ayyuka a wurin wa'anda suke fakirai ba, kamar fitar da zakka, aikin hajji, an gane ko, ciyar da miskinai da makamantansu. Aiki ne wanda Allah madaukakin sarki ya buƙaci wannan aiki a wurin mawadata. Su ne Allah ya fi ɗaura musu ayyuka masu yawa, sa'an nan kuwa su ne suka fi kafurci. Da yawa daga cikin waɗanda suka yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam bayi ne da kuma waɗanda suke talakawa. An gane ko? To don haka Allah madaukakin sarki ke su laifinsu na mawadatan nan, ko da ga kafuri talaka da kafuri mawadaci, Allah Maɗaukakin sarki zai fi azabtar da wannan kafuri mawadacin fiye da wanda yake kafuri mara wadata. Saboda idan aka ɗauko misali azaba ta zakka, idan kafuri mara wadata shi ba za a azabtar da shi azaba ta rashin zakka ba, amma shi kafuri mawadaci sai an azabtar da shi azaba na kafurci, azaba ta rashin sallah, azaba ta rashin aikin haji, azaba ta rashin zakka, duk nau'uka na azaba sai an jero masa gaba ɗaya an azabtar da shi. Allah madaukakin sarki ya zarni wal mukazzibi, ka ƙyale da wa'annan masu ƙaryata ayoyin Alqur'ani, ulil na'mati, masu wadata, wa mahilhum qalila. Inna ladaina, lalle a gare mu, ankalan, akwai maruruwa, wato mari mari, wa jahiman, da kuma wutan jahim. Wannan wani nau'i ne wanda Allah madaukakin sarki zai musu azaba da shi. Turaka ne waɗanda aka kakkafa su a cikin wuta, da kuma igiyoyi waɗanda aka yi su da wutan jahannama. Da waɗannan igiyoyin za a ɗaɗɗaure su a waɗannan turaka da aka kakkafa a cikin wutan jahannama. Saboda me? Kada ma wutan jahannama ta rinka yin sama da su. Idan aka ɗaura su a cikin wutan jahannama, haka nan wutan jahannama nan za ta rinka horuwa, su suna nan a tsakiyar wutan jahannama a can ƙarƙashi. Allah tsare mu. Wannan Allah madaukakin sarki yana faɗakar da su ne saboda su razana game da azabar Allah, su zo su yi imani. Wa ta'aman, sa'an nan kuma da abinci, za ghussatin, wanda yake mai sheƙe wuyan waɗanda suka ci wannan abincin, wa azaban alima, da irin kuma nau'i na azaba wanda yake mai raɗaɗi, ƙari akan waɗannan abubuwa guda biyu. Yaushe hakan zai kasance? Yawma tarjuful ardu, ranan da ƙasa za ta girgiza, wal jibalu, haka nan da duwatsu su ma za su girgiza. Wa kanatil jibalu, wa'annan duwatsun da suka kasance sun fi komai ƙarfi za su kasance kathiban, tamkar yashi ne, mahila, wanda yake mai malala. Allah Maɗaukakin sarki ce yana da azaba mai raɗaɗi wanda zai azabtar da kafirai, ita ce ankalan wa jahima. Sa'an nan kuma a inda za a musu azabar shine a cikin wutan jahim. Abinda za a yi amfani a musu azabar da shi kuma su ne waɗannan maruruwan da za a ɗaure su da waɗannan maruruwa a cikin wutan jahannama, da kuma nau'i na abinci wanda wannan abincin inda a duniya ne mutum zai ɗauko wannan abincin ya sa a baki, abincin nan na kaiwa makogoro, idan ya shaƙe ci sai mutuwa. To amma tun da a lahira ba a mutuwa, haka nan abincin nan zai shaƙa su a wuya. La ya mutu fiha wa la Yahya, ba mutuwa ba rayuwa. Allah ya ta'azabtar su, wannan abincin ya tsaya, ba zai fita ba, ba zai ƙarasa ciki ba. Allah ya tsare mu. A yaushe kuma za a musu wannan azabar? Allah shi yawma tarjuful ardu wal jibal wa kanatil jibalu kathiba mahila. Ranan tashi alƙiyama, ranan tashi alƙiyama kuma wa'an ƙasa za ta girgiza saboda tsoro game da abin da zai faru ranar tashi alƙiyama. Ƙasa da kanta ba za a azabtar da ita ba, ba za a kai ta aljanna ba, amma tsoron abin da zai faru a wannan ranar zai sa ƙasa ta girgiza.
Wal jibalu, haka nan duwatsun nan da muke gani, tsaunuka manya-manyan nan, gaba ɗaya a wannan ranar za su girgiza, su farfashe, su koma kowane dutse ya zamanto kamar yashi mahilan wanda suke kawai wato suna malala. Saboda me? Allah Maɗaukakin sarki zai ninninka ƙasar gaba ɗaya, ya zamanto la tara fiha iwajan wala amta. Ba za ka ga karkata ba, ba za ka ga tudu ba, ba za ka ga rami ba. Ƙasar gaba ɗaya za ta zamanto daidai daidai, gabas da yamma, kudu da arewa. Don me? Za a yi hisabi akan wannan ƙasar a ranar gobe kiyama. Saboda wannan hisabin da za a yi, Allah Maɗaukakin sarki shi zai daidaita wannan ƙasar gaba ɗaya. Allah kuɓutar da mu a wannan rana. Allah Maɗaukakin sarki yana musu wannan bayani ne saboda su fahimci cewa idan suka mutu akan wannan yanayi na ƙaryata Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma ƙaryata Alƙur'ani, babu makawa za su faɗa a cikin wannan azaba. Wanda a nan duniya kuma saboda tausayin Allah da rahamarsa da jikansa ga bayinsa, ya zo ya gaya mana gaskiya, ya nuna mana ayyuka waɗanda suke saɓon Allah gaba ɗaya, ya gaya mana kaza da kaza da kaza duk saɓo ne, kada mu aikata. Abu kaza kafirci ne, abu kaza shirka ne, abu kaza zalunci ne. Duk waɗannan ayyuka ne na ƴan wuta, wanda yake aikata zai je wuta. Abu kaza kuma aiki ne na ibada, aiki ne na alkhairi, aiki ne na samun rahamar Allah, aiki ne na aljanna. Duk wanda ya tsare waɗannan ayyukan kuma waɗannan ayyukan za su kai shi ga aljanna. Wannan tausayi ne ga Allah Maɗaukakin sarki. Ya ga dama ya halicce mu, ya ƙyale mu, mu zo mu ta aikata abin da muka ga dama. Idan muka mutu, sai Allah ya tattara mu gaba ɗaya kai mu wutan jahannama. Ko bai da wannan dama? Waye sai tambayi Allah me yasa yayi haka? La yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. Ba wanda ya sai tambayi Allah, me yasa ka sa wani wuta? Me yasa ka kai wani aljanna? Me yasa kai wani talaka? Me yasa kai wani mai kuɗi? Ba wanda ya sai tambayi Allah. Allah yana hukuncin al'amuransa a yadda ya ga dama, a lokacin da ya ga dama, akan siffar da ya ga dama. Allah samu gane. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da ba su labarin waɗanda suka gabace su na waɗanda suka ƙaryata manzanninsu, saboda ya zamanto musu darasi a gare su. Allah ya ce, "Inna arsalna ilaikum," lalle mu mun aiko zuwa a gare ku, ko mutanen Makka. Muka aiko rasulan, wani manzo wanda yake na musamman, wanda ba a taɓa samu irin wannan manzon a wani ƙasa ba. Ba a taɓa ba wani manzo abin da aka bai wannan manzon na abin kira zuwa ga addinin Allah ba. Shahidan alaikum, wanda zai ba da shaida akan ayyukanku da kuka aikata a duniya. Annabi sallallahu alaihi wasallam na gobe kiyama zai ba da shaida akan waɗanda suka yi imani da shi da waɗanda suka kafirce masa, da abin da ya gaya musu da abin da suka gaya masa a duniya. Kowane annabi kuma haka zai tsaya akan al'ummarsa. An gane ko? Allah Maɗaukakin sarki zai tambayi kowane annabi game da al'ummarsa. Fala nas'alanna alladhina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin. Allah ce lalle wallahi sai mun tambayi waɗanda aka aiko zuwa gare su, ko mu tambayi waɗannan da muka aika ɗin zuwa ga waɗannan mutane. Za a tsaida al'umma da annabinsu. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya tambayi al'umma, kai, annabi wane ya zo muku, ya kira ku zuwa ga kaɗaita Allah da bauta, ku guji kafirci da shirka? Idan suka ba da amsa suka ce a'a, sai a tambayi wannan annabi, kai ka isar da manzanci da muka aike ka zuwa ga suwane da suwane da suwane? Zai ba da amsa, ya ce ya isar. Za a tsaya a tambaye su, to kowane ɓangare su kawo shaidarsu. Su mushrikai a wannan lokacin sun san an aiko musu annabi, amma saboda sun ga azabar Allah, wai gudun a wannan lokacin kada su ce eh an aiko musu annabi ba su yi imani ba, a kai su azabar Allah, gara su musa su ce ba a aiko da wannan annabi ba. Allah Maɗaukakin sarki ce to ko ku kawo shaidunku. Ba su da shaida. Allah ce to kai annabin da kaje ka isar da manzanci, ka kawo shaidarka. Kowane annabi cikin annabawan nan da suka gabata za su ce shaidunsu su ne al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda Allah ya gaya mana a cikin Alƙur'ani, ya aiko manzanni, sa'an nan ko waɗannan manzannin babu wani manzo guda ɗaya face ya isar da manzanci. Babu wani manzo wanda ya ci amanar Allah aka aiko shi bai isar da manzanci ba. Duk manzannin Allah adilai ne, sun isar da manzanci. To Allah Maɗaukakin sarki ya ce, a ku al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kun rayu ne a zamanin waɗannan annabawan?
Sai al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu'mini, su ce, a'a, mun karanta ne a cikin Alqur'ani, Alqur'ani ke ko maganar ka ne kai Allah, babu ƙarya a ciki, babu maganar banza a ciki, duk abin da ka faɗa gaskiya ne. To shine Allah madaukakin sarki ya ce wa wa'annan mushrikan Makka, ya ce inna arsalna ilaikum rasulan shahidan alaikum. Annabi zai tsaya shi ma ya ba da shaida ya isar da manzanci ga mutanen Makka da sauran mutanen duniya gaba ɗaya waɗanda suke rayu a wannan lokacin, kuma ya bar Alƙur'ani da waɗanda za su isar da Alƙur'ani a bayansa. Amma zai ba da amsan waɗanda suka ba shi amsa a wannan lokacin, kamar su Abu Jahal, kamar su Abu Lahab da makamantansu, waɗanda suka ƙaryata shi suka mutu a matsayinsu na kafirai. Annabi zai ba da shaida cewa waɗannan su wane da su wane ba su yi imani da ni ba. Kama arsalna, kamar yadda muka aiko, ila Fir'auna, zuwa ga Fir'auna, rasulan, wato manzo na musamman suma. Allah ya aiko wa Fir'auna Annabi Musa ya zamanto manzo wanda zai kira shi zuwa ga addinin Allah. So da yawa Allah madaukakin sarki yakan haɗa bayanin Annabi Musa da Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda abubuwan yanayinsu, wahalhalun da suka fuskanta ya yi kama da juna. Malamai suka ce abin da ya sa a nan Allah ya ba da misali da Fir'auna, saboda abin da ya sa mushrikan Makka suka rena Annabi sallallahu alaihi wasallam, wai don Annabi ya taso a gabansu, kuma ya taso a matsayinsa na maraya. Sun san rayuwarsa yadda ya taso, kasancewarsa na maraya a gabansu ya taso, sai suka rena shi, suka wulaƙanta shi, suka karyata shi. Shi ma Annabi Musa, babban abin da ya sa Fir'auna ya ce ba zai yi imani da shi ba, ya ce alam nurabbika fina walidan wa labista fina min umrika sinin. Ha, ba nan muka rene ka gaban mu dan ƙaramin yaro ba? Ka zauna a gaban mu shekaru masu yawa, wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta min al-kafirin, har ka zo ka aikata mummunan aiki, kai kisan kai, ana neman ka gudu ka bar ƙasan nan, yanzu ka dawo kuma ka ce mana kai manzon Allah ne, Allah ya aiko ka. To wannan renin, waya Fir'auna shi ya reni Annabi Musa alaihi salam. Don haka wannan renon da ya masa ya taso a gabansa ya sa ya rena shi, ba zai iya imani da shi ba. To haka nan suwa mushrikan Makka, shi yasa Allah madaukakin sarki ya ba su misali da iri abin da suka fi sani. Yace ya aiko musu manzo, shine Annabi sallallahu alaihi wasallam, zai ba da shaida akan su kamar yadda ya aiko Annabi Musa zuwa ga Fir'auna wanda yake kangararren bawa, wanda ya da'awa ta uluhiyya, ya ce shine Allah, ya kirawo mutane a zo a masa bauta. Fa asa Fir'aunur rasula, sai shi Fir'auna ya saba wa wannan manzon. Fa akhadnahu akhdan wabila, sai muka kama shi akhdan, wani kamun, wabila, wanda yake mai tsanani, kamu mai nauyi, kamu wanda yake na azaba. Allah madaukakin sarki ya halakar da shi a cikin kogi. To a nan wai koma mushrikan Makka, idan ba ku yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, kuka ƙaryata shi, to iri abin da ya faru da Fir'auna da mutanensa zai faru da ku. Wannan ba wa'azi ba ne a gare su? Ba abin da ya kamata su ɗau darasi ba? To waɗanda Allah madaukakin sarki ya shirye su, sai suka ɗau darasi, suka yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Waɗanda Allah kuma ya hukunta su din halakaku ne, Allah bai ba su damar imani ba, haka suka mutu a matsayin su na kafirai. Allah tsare mu da kafirci. Allah ya ce to fa kaifa tattaquna in kafartum yawman yaj'alul wildana shiba. Fa kaifa tattaquna, ya za ku ji tsoron Allah, in kafartum, idan kuka yi kafirci, yawman yaj'alul wildana shiba, a yinin da Allah madaukakin sarki zai sanya yara su zamanto shiba, masu furfura. Ya za ku iya kare kanku a wannan rana idan kuka mutu a matsayinku na kafirai, ba ku yi imani da annabin da Allah ya aiko muku ba? Ranar gobe kiyama ta ya za ku kare kanku daga azabar Allah? Allah ya kira ranar tashar kiyama yawman yaj'alul wildana shiba, yini ne wanda zai sanya yara ƙanana su tashi suna da furfura. Me zai sa su nan furfuran? Saboda tsoro da firgishi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan aka yi tashin alƙiyama, ranar Allah madaukakin sarki zai kira Annabi Adamu, ya ce kai Adamu, kai ne baban mutane gaba ɗaya, ina buƙatar ka fitar min da kaso daga cikin kaso na wutan jahannama daga cikin zuriyarka. Annabi Adamu sai ya tambayi Allah madaukakin sarki ya ce to kashi nawa zan fitar maka daga cikin wannan al'ummar zuriyata? Allah madaukakin sarki sai ya ce masa to cikin mutane 1000 gaba ɗaya, Kowane 1000 za ka fitar da mutane 999 su ne kason wutan jahannama. Mutum ɗaya ne kaɗai zai tsira ya tafi aljanna. To a wannan lokacin, ka san idan aka ce wai mutum ɗaya zai tsira, sauran mutane gaba ɗaya wutan jahannama za su. Ai kun ga ko akwai tashin hankali. Ana ganin wutan jahannama ko a wannan lokacin tana balbal a gaban mutane, don za a taho da ita a wannan inda za a yi hisabi. Wutan jahannama tana fisgewa, mala'iku suna janyo ta, tana cewa, "Allah ka ƙyale ni kawai na haɗiye mutanen nan gaba ɗaya da aljani da dabbobi gaba ɗaya." Mala'iku suna janyo ta. Idan wuta ta yunƙuro, mushrikai da kafirai waɗanda suke da munafukai gefe-gefe, sai wuta ta janyo su gaba ɗaya, sai su koma cikin ramin wuta. Ana gani haka sai a ce kuma to, kowane a fitar da kowane kashi 1000, mutane 999 su ne za su wutan jahannama, mutum ɗaya kawai zai tsira. Yara waɗanda suke sun mutu ƙananan yara, don kun ga kowane mutum a yanayin da ya mutu haka nan zai tashi. Idan ka mutu kana da shekara 1, haka nan za ka taso ɗan shekara 1, shekara 2 ɗan shekara 2. Ka mutu kana sallah, za ka taso kana sallah. Ka mutu kana ɗawafi, za ka taso kana ɗawafi. Wanda ya mutu a gidan giya zai taso a gidan giya. Wanda ya mutu yana riƙe da ƙwaryan giya, haka nan zai taso. Allah tsare mu. To, wa'annan yara ƙanana suka mutu za su taso gaba ɗaya, kowa ka kalli kansa furfura, saboda ana tsoron wutan jahannama. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya faɗi wannan magana, ya ga hankalin sahabbai gaba ɗaya ya tashi. Annabi ce, "To, bari na gaya muku. Kun ga Yajuju, wato mutane suna da yawa, amma Yajuju da Majuju sun ninninka su yawa." Annabi ce kowane ɗa guda ɗaya daga cikin Yajuju da Majuju bai barin duniya sai ya bar mutane 1000 a bayansa. Su kuma Yajuju Majuju, su ma zuriya ce daga cikin zuriyar Annabi Adam, su ma daga cikin ƴaƴan Annabi Adam suke. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, to kun ga su Yajuju da Majuju da ire-irensu cikin kafurai masu sabon Allah a cikin mutane, su ne za su tsaya muku a wannan madadin na mutum 999 da waɗanda za su tafi wuta. A sai ba wasu cikin mutane kamar yadda muke a haka ba, za a ware 999 ba. In dai aka ce haka, to ai gaba ɗayan mutane wuta za su. Amma yawan Yajuju Majuju ya kai ya ɗauke mana wannan adadin, illa abin da ba a rasawa. Wataƙila sai dai a ce cikin mutane 100 za a tafi da 90. Ai an samu sauƙi ko? Yawa, cikin mutane 100 za a samu 90. To kun ga wannan ya ishe mu ya zamanto mana matashiya akan yadda ya kamata mu gudanar da rayuwarmu. A sai akwai buƙatar kowannenmu ya yi tsayin daka akan neman aljanna. Ko da an ce cikin mutane 10 gaba ɗaya, cikin mutane 100, mutane 10 za su tafi wuta, ko mutane 20 za su tafi wuta, mutane 80 ko 70 ne za su tsira. Kun ga abun akwai tashin hankali. To min babi aula ma ya zamana, wato wataƙila a duk inda aka kasa mutane 10 za a samu biyar ko fiye da haka waɗanda za su tafi wuta. To wajibi ne mu yi hattara. Idan ka tarar da kanka a matsayinka na musulmi wanda ya kai imani da Allah da manzon Allah, to ka yi ƙoƙari ka samu babban arziki, ka samu kashi 50 cikin abin da zai kai ka aljanna. Abin da ya rage maka wannan yanzu 50 ne. Kun ga abu ne mai sauƙi. Allah madaukakin sarki ya samu gane. To shi yasa Allah madaukakin sarki ce, "Fa kaifa tattaquna in kafartum yawman yaj'alul wildana shiba. As-sama'u munfatirun bih." Allah madaukakin sarki ce sammai sukan tsatsage saboda tsoron ranar tashin alkiyama. Abin da zai sa sama ta tsage, ƙasa ta tsatsage, duwatsun nan gaba ɗaya su ninniku. An gane ko? Yara ƙanana su zamanto masu furfura. Kun ga ba abun wasa ba ne. As-sama'u munfatirun bih. Allah madaukakin sarki ce kana wa'duhu maf'ula. Lalle alƙawarin Allah madaukakin sarki ya zamanto maf'ulan, abun aikatawa. Kamar yadda Allah ya magana sai an yi tashi a kiyama, sai an yi hisabi, yan wuta sai an kai su wutan jahannama. Duk wanda ya mutu a kafire sai ya tafi wutan jahannama. Duk wanda ya mutu yana sabon Allah bai nemi Allah ya gafarta masa ba sai ya ɗanɗana wutan jahannama. Allah ya ce wannan alƙawari ne wanda yake abin cikawa. Allah bai taɓa ɗaukan alƙawari ya warware ba. Ba zai ko ɗau alƙawari ya sake ya warware ba saboda mu ƴan adam ko aljani ko wani halitta daga cikin halittunsa. Don haka abin da ya rage mana kawai mu ma kawunan mu qiyamul layl. Allah ya ce inna hadhihi.
إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا.
Sai Allah madaukakin sarki ce inna hazihi, lalle wa'annan ayoyin da wannan surar da ake karantawa, tazkiratun, wa'azi ne. Wa'azi ne, ba komai ba, ana faɗakar da mu ne don mu wa'aztu. Faman sha'a, duk wanda ya so ya samu rahamar Allah, ya samu tsira daga azabar Allah, ittakhadha, sai ya riƙi sabilan, tafarkin da zai kai shi zuwa ga rahamar Allah. Ittakhadha sabilan ila rabbi, ya riƙi tafarki wanda zai kai shi zuwa ga Allah madaukakin sarki. Wanda yake buƙatar samun rahamar Allah, shikenan ya ji abin da Allah madaukakin sarki ya yi bayani, ya ji abubuwan da Allah ya umarni da abubuwan da Allah ya hani, shikenan sai ya tamassuki. Wanda ko ya ga ba zai bi wa'annan ba, to ya kwana da sanin cewa dama an riga da an masa bayanin wutan jahannama. Shikenan Allah madaukakin sarki ya kammala magana, ko ba haka ba? Ya mana wa'azi, ya gaya mana komai da komai. Kuma sha takhadha ila rabbi sabila, amma wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Ba za ku so wani abu ku iya aikata wannan abun ba har sai idan Allah madaukakin sarki ya sha Allah, sai idan Allah ya so. Idan kana buƙatar kai ɗin ka bi tafarkin Allah madaukakin sarki, ba ka iya wa kanka zaɓi ka bi tafarkin Allah madaukakin sarki sai idan Allah ya zaɓe ka. Idan kana buƙatar wani naka ya zama to shiryayye, kimtsatse ko ya musulunta, to hakan ba zai yiwu ba sai idan Allah madaukakin sarki ya so. Faman sha'a attakhadha yana alaƙa da wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Ba idan ka so din, sai idan Allah madaukakin sarki ya so. To muna roƙon Allah madaukakin sarki ya zaɓe mu cikin waɗanda za su samu rahamarsa. Allah madaukakin sarki ya tsare mu kuma daga cikin waɗanda za su gamu da fushinsa. Sai mu dasa aya a nan. Abinda muka faɗa daidai, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ladansa. Abinda muka yi kuskure, Allah madaukakin sarki ya gafarta mana. Idan akwai mai tambaya ana iya yi. صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا واجعله حجة لنا يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم تقبل صيامنا وقيامنا وسجودنا وركوعنا وجميع عباداتنا يا رب العالمين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداءنا أعداء الدين واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم كف عنا شر الأشرارين ومكر الماكرين وحسد الحاسدين وكيد الكائدين. اللهم عليك بالمعتدين الظالمين. اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك. اللهم دمرهم. اللهم زلزل الأرض تحت أقدامهم يا حي يا قيوم. اللهم أنزل علينا السكينة والطمأنينة يا رب العالمين. اللهم أنزل علينا السكينة والطمأنينة يا رب العالمين. اللهم أنزل علينا السكينة والطمأنينة يا رب العالمين. اللهم انصرنا على أعدائنا. اللهم اجعل ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا يا حي يا قيوم. يا حي يا قيوم، يا بديع السماوات والأرض، يا ذا الجلال والإكرام، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.